Da gabatar da walima. Taƙaice ita walima sunna ce daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A can za a kai ta aje, can ƙofa za a kai ta aje ta kallo haka. Ko baya yi? To da kyau. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walima sunna ce daga cikin sunnoni. Idan mutum ya samu wata karuwa ya walima sunna ce. Sannan ita walima akan yi ta ƙarƙashin abubuwa da dama. Kamar aure, in kai walima sunna ce. Haka idan ka samu karuwa ka gabatar da walima sunna ce. Haka idan ko sauka ce ta Alƙur'ani mai girma aka yi, to idan aka ce an yi sauka daga Bakara zuwa Nasi ko daga Nasi zuwa Bakara, to ranar da aka ce saukar za ka iya haɗa walima ka gode wa Allah ta'ala kan wannan falalar. Akwai hadisin da Imamu Malik rahimahullah ya kawo cikin Muwaɗɗa a kitabun nikah, ko wani sahabi ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Da ya zo manzon Allah sai ga wata alama ta sufura a jikin shi. Sai manzon Allah yake tambayar sa, me wannan nake gani a jikinka? Sai ya ce, ya Rasulullah, alama ce ta nayi aure. Sai manzon Allah ya ce masa, aulim walau bishati, kai walima koda da dan akuya, ma'ana ko dan akuya ka yanka kai walima. To kaga wannan yana tabbatar da cewa gabatar da walima sunna ce. Sannan idan ka raya sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan raya sunnar takan sa mutum ya samu wata irin falala, ya samu wata irin daraja, ya samu wata irin martaba. Duk da cewa wasu malamai sun yi magana akan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahaya sunnati fa ka'annama ahyani, wa man ahayani kana ma'i fi darajati yawmal qiyamah. Wanda ya raya sunna ta guda ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to kamar ya raya ni ne. Ma'ana kamar a haifi annabi ne a gidanka, ya rayu, ya ci abincin gidanka, ya gama rayuwarsa a gidanka har ya koma wa Allah, ladan da za a rubuta wa mutum. To sannan sai manzo Allah ya ce wanda ya mun haka kuma to kana mai ranar kiyama kuma yana tare da ni. To kaga ashe kenan kai ƙoƙari ka raya wata sunna daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa mutum ya samu martabar da babu irinta. Domin babu wani abu da musulmi zai buƙata a rayuwarsa ta duniya da lahira kamar ya samu ma'iyya ta manzan Allah, a ce ga ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine muntahal gaya na abin da duk musulmi yake nema. Ko sahabbai a rayuwarsu a duniyarsu da lahirarsu ba abin da suke sha'awa kamar su ga gasu ga Annabi. Akwai sahabin da ma ya ce shi ko aljanna in dai zai shiga a sa shi aljanna kuma ba tare da yana kusa da manzon Allah ba, to gani yake kamar aljanna ma ba ta yi mar ba, saboda sanin tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To walima sai ta zama takan sa mutum ya samu wannan martaba. Kaga kenan ashe wata aba ce wadda in zai yi kullum ma mai ta yi don mu kai wa wancan martaba da ake nema. Sannan wannan kenan. Sannan aka ce walima akan dubi mecece ta hada walimar. In ma bayanai za a yi, to bayanan za su fi gabata akan abin da ya shafi asalin abin da ya tara. In misali walima ce ta aure, sai ga bayanai za su fi yawaita akan abin da ya shafi falala ta Alkur'ani mai girma. Wannan sai ya zama na walima ta haihuwa ce, ta shafi haihuwa kamar kan Allah ta'ala, kuma takan ƙara tabbatarwa da musulmi, hatta ma wanda ba musulmi ba, dole ya gane ƙudura da irada ta Allah a cikin haihuwa. Dole ne wannan sai ka fahimci haka, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba.
Idan muka duba duk wani abu da ka sani na duniya, ko menene shi, ba zai wuce kuɗi ba. Ko kuɗi za mu iya haɗuwa dukkan a garin nan mu mai da kai ba wanda ya kai ka kuɗi a garin nan. Za mu iya haɗa ma kuɗin da za ka zama ba wanda ya kai ka kuɗi a garin nan, kuma a cikin ƙanƙanin lokaci za mu iya mai da kai mai arziki yanzu nan. In gida ne, za mu yi maka gidan da ba irin shi a garin nan. In mota ce, za mu iya saya maka mota da ba irinta a garin nan, kuma a ce su wane ne suka mar motan, ko su wane ne suka mar kuɗi, ko su wane ne suka mar gida. Hakan zai iya yiwuwa saboda Allah ya danka abin a hannun bayi, za su iya yi wa junansu. To amma idan ka zo kan haihuwa, sai Allah ya riƙe kayan shi, ba wanda zai bayar in ba shi Allah ba. Ba wanda ya sai ba da haihuwa sai Allah. Shi ya saka ma sai Allah ya kasa abin gida huɗu. Sai Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inasa. Da mulkin kasai bakwai duka yana hannun Allah. Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da kasai duka na Allah ne. Ba wanda ke sa hannu a cikin mulkin Allah, babu shi. Allah shi yake tasrifin yadda yake so a cikin mulkinsa. A cikin hakan sai ya ce ya khluqu ma yasha'u, Allah yana halittar abin da yake so. Duk abin da Allah ya halitta, Allah yana son kayan shi, kuma yakan halicci abin da yake so a daidai lokacin da yake so, ya yi ikonsa a kan abin da yake so a daidai lokacin da yake so, kuma ba wanda ya sai cewa Allah me yasa ka yi kaza, saboda shi Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambaye sa me yasa kai kaza, a'a, shi ne yake tambayar bayi me yasa kuka yi kaza. Shi Allah fa'alun ne lima yuridu, yana aikata abin da ya ga dama saboda iko da kudurarsa da iradar shi. To sai ce yana halitta abin da ya ga dama a halittu. Sannan sai Allah ya ce ya habu liman yasha'u winasa, yakan zaɓi bayi kashin farko. In ya zaɓi bayinsa, sai Allah ya ce ya habu liman yasha'u winasa, sai bawa a haihuwa, sai ba wanda yake so, sai ya zaɓe shi, sai ba shi haihuwar 'ya'ya mata zalla. Sai a ce wani 'ya'yansa duka mata ne, ana yin haka. Sannan sai ya ce wa habu liman yasha'u zukur, wani kuma sai ya zaɓe sai ba shi 'ya'ya maza zalla, sai a ce wane ‘ya'yansa duka maza ne, wance ‘ya'yanta duka maza ne, ba ta da ‘ya mace ko ɗaya, ba shi da ‘ya mace ko ɗaya. Sai Allah ya ce au yuzawwijuhu zukuranan wa inasan, ko kuma ya haɗa wa mutum zukuranan da maza wa inasan da mata, sai ya cakuɗa ya baka. Idan aka haifa maka ‘ya'ya maza, kuma sai ga mata sun shigo. Wani ma tsari na Allah, in aka haifi ɗa namiji ɗaya, na biyu sai ya fi ‘ya mace, na uku sai ya zama ɗa namiji, na huɗu ya zama ‘ya mace. Allah yakan jera mutum haka sai ya haɗa, ko kuma ya baka mazan, daga nan sai ya biyo ma da mata. Yasa ya ce shi Allah masani ne kuma mai iko ne. To in ka dubi wannan tsarin duka, kalmar farko da Allah ya amfani da ita a cikin haihuwar daga mata ya ce ya habu, ya habu yana bayarwa, bayarwa yake. Waye mai bayarwa kenan? Allah. Idan muka duba ko annabi na Maryam, lokacin da Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya mata cewa za ta samu ɗa, kalmar da aka yi amfani da ita sai aka yi da kalmar bayarwa. Sai Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Sai mai sai ce qala inna ma ana rasulu rabbiki, sai ce liya habalaki, kaga li ahabalaki gulaman zakiya, na zo ne mu Isa kenan. To kaga in ka duba an yi amfani da kalmar bayarwa, bayarwa. Shi yasa a wani go Allah ta'ala da yake magana bayarwa sai ya ce rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fi, rabbana hab lana, kaga rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kaga rabbana hab lana, Rabbana la tuzigh qulubana. A wancan jerin sai Allah ya amfani da ya habu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur. Kaga bayarwa shine mai bayarwa kenan. To shi ya saka haihuwa Allah sai riƙe kayansa, ba wanda ya sai ya bayar. Yanzu duk kimiyya ta duniya, ko ƙasashen Larabawa iya kimiyyar su da fasahar su, ko ƙasashen Turawa ka shiga da kimiyyar su da fasahar su, ko ƙasashen baƙaƙen mu ka shigo da kimiyya da fasaha, ko ina ka shiga ba inda zaka ji an ce ana kera ɗa ko ya, jariri ko jaririya a ajiye, in mutum yana buƙata ya je ya saya, bai isa ba. Ba wata ƙasa ko kamfani ko ta ƙwarewa da za ta sa har yau a ce an halicci ɗa ko an halicci ya an ajiye wannan. Sai ga mai hankali na ta neman haihuwa bai samu, amma sai ga mahaukaciya da ɗanta ko yarta, saboda shi ke bayarwa. Ko ya hana mai kuɗi ba talaka, sai ga shi kuɗi ya ishe shi, ba abin da ya gaza mara kuɗi, ba abin da ya gaza mara kuɗi, yana da kuɗi na a zo a gani a faɗa, amma kuma haihuwa yake nema bai samu ba. Inda zai tara dukiyarsa duka a ce ya bayar a bashi da, zai iya bayarwa don a bashi haihuwa, amma kuma Allah ya hana shi. Amma kuma ga a gefe guda wanda sai ya fita zai nemo abin da zai ci da kyar, sai yana da 'ya'ya uku, huɗu, biyar. Tsari ne na Allah ta'ala, ya habu liman yasha'u inasa wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa. Wannan kenan. Sannan ba a buƙatar mutum ya zaɓa kanshi abin da yake so a haihuwa. A'a, Allah shi ne yake bayarwa. In ya baka ‘ya'ya mata zalla, ka gode wa Allah, Allah yana son ka ne. Annabi Lut, annabin Allah, ba shi da ‘ya'ya maza, shi duka ‘ya'yansa mata ne. Annabi Lut annabin Allah ne, manzon Allah ne, amma ‘ya'yansa duka mata ne. Ina cewa qala haulai banati hunna adharu lakum, ga ɗiyana mata ku aura ya fi muku tsarki. Ba shi da ɗa namiji. Kaga kenan babu mutum annabi. Haka idan ka dawo haɗawa a bakan shi ma kuma ƙauna ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka haɗa ma aka bashi ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Amma da kai baka haihuwa ba wulakanci ba ne. Ga Annabi Zakari, Annabi Yahaya bai taɓa haihuwa ba. Annabi Yahaya bai taɓa haihuwa ba, shi sayyidi ne, hasuri ne, wa sayyidin wa hasuran wa nabiyyan min salihin, bai taɓa haihuwa ba. To haka tsarin Allah ta'ala yake, kar ka zaɓa wa kanka. Sannan abin da za ka roƙa haihuwa shine mai albarka. Ka roƙi Allah ya baka mai albarka. Annabi Zakariya da zai roƙi Allah sai ya ce habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Sannan a wani guri yake ce waje alhu rabbi radiya, ka sanya shi yardajjiya Allah ta'ala. To kaga wannan duka ana so in za ka roƙa sai ka roƙi mai albarka. Kar ka ce kar haifa maka ya mace ka ce ina ma ɗa namiji ne. Kar haifa maka ɗa namiji ka ce ina ma ni ya mace na fi so. A'a, wannan ɗabi'a ce ta waɗanda ba musulmi ba zamanin jahiliya. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala huni lam yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ya ce idan aka wa ɗayan su bisharar mataka ta haifi ya mace, sai ya turbine fuska ya haɗare. Wanda yasa aka masa bisharar matarsa ta haifi ya mace, sai ya fara shirye-shiryen ya binne ta da rai ne ko ya barta a ringa maganarsa a gari cewa an haifa masa ya mace. To shi yasa ba a so mutum ya zaɓawa kan shi, sai dai ka roƙi Allah, in ma namiji in ma ya mace, Allah ya baka mai albarka. Wannan kenan. Sannan ana buƙatar ka zaɓawa ‘ya'yanka uwa ta gari. Kar ka bari, kar ka ce kai kowace irin mace za ka auro don ta haifa maka ‘ya'ya. A'a, wannan al'umma ta annabi tana da tsada. Ba so a ce kowane irin kwashi kwarab za ka ɗebo ta zama uwa ga al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne ka tantance. Idan uwa ta zo ka samu uwa ta gari, to kai kuma wajibi ka kula da ita, saboda kasancewa akwai wani abu da kake buƙata a gurinta da za ta baka ‘ya'ya, za ta baka ‘ya'ya. Yanzu masha Allah tabarakallah, gashi nan muna zaune, inda iyayenmu za su leko su gan mu, za su yi farin ciki ko ba za su yi ba? Za su yi farin ciki. Muna zaune a masallaci muna tattauna qala Allahu qala Rasulullah, ai za su ji daɗi, za su ji daɗi matuƙa. To ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce mu samu wannan falalar manzon Allah ne ko ga mu al'ummarsa ne muna zaune a masallaci fi buyuti nazanallahu an turba'a.
Muna zaune kuma muna tattauna, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, annabi zai sa mana albarka. Ba haka bane? Saɓani inda Allah ya kiyaye wani aikin banza ake yi, iyayenmu ba za su ji daɗi ba, mutanen kirki ba za su ji daɗi ba, balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ake buƙatar ka nemo wanda za ku taimaki juna ku samu ƴaƴa nagartattun ƴaƴa. Shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaikum bi zati ka auro mai addini. To wannan mata da ta zo maka amanar ka ce ka riƙe ta riko na musulunci. Duk wani abu da zai kawo mata matsala, kula da duk wani matsala yanzu ya sauka a kanta, yanzu kai ne mas'ulinta, ya dawo kanka. To tun da haka ne kenan ashe wani abu ne aka kawo aka ajiye, akwai abin da ake buƙatar za ta bayar. Tun da za ta ba da wannan abun, to wajibi ka kula kar ta samu matsala, musamman ma in aka ce ta samu juna, to ka kiyaye da gaya mata baƙaƙen maganganu ko kuma ka sa ta furta baƙaƙen maganganu. Kai malamai suka ce ko ɓacin rai kar ka yadda ka sa ta. In dai ta samu juna, to ko ɓacin rai ba yadda ba. Kullum ka ringa sa ta raha da farin ciki da annashuwa da jin daɗi da walwala. Saboda me? Manzon Allah ya ce zuri'a na so take yi, shi wannan ɗan da yake cikin ko ƴar yana zuƙo abin da yake cikin mamarsa ne. In ta zama mai ɓacin rai, to haka shi ma sai ta taro wannan ɓacin rai. In ta zama ka koya mata ashar da zage-zage, to yana zuƙan wannan ashar da zage-zage ne. In ka koya mata karatun Alƙur'ani da farin ciki da jin daɗi da annashawa da san manzon Allah, to yana zuƙa ne shi ma da shi zai fito maka. To shi yasa ake so lokacin da take da juna kai maintaining ɗinta, a samu wannan duk wata matsala mara kyau ka kawar da ita, ya zama shikenan an samu juna an haihu. Tunda an haifa, abu na farko idan aka maka haihuwa shine ka gode wa Allah, matarka ta sauka lafiya. Domin kawo shi ɗin, inda likitocin duniya za su taru ba su isa su yi wannan haihuwar ba. Shi yasa Allah ya ce dan ya nuna maka falalar abin sai ya ce qutila linsanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. Sai ce summa sabil, daga ruwan mani, min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, daga mani ya halice shi ya gwargwada shi. Sannan sai Allah ya ce ranar fitowa duniya kuma summa sabila yassarahu, sai ya sauƙaƙa mar hanyar da zai bi ya fito. In ka ɗauki jariri aka baka jariri da ka kalle shi, in ka hararo hanyar da ya bi fito ɗin, kai ka san cewa iko ne na Allah, sauƙaƙewa ne na Allah. In Allah bai sauƙaƙe ba, ba a yi ba, za a yi ta ƙila ma ya zama sanadiyar mutuwarta. Inda a ce misali ka hararo hanyar da ya bi ya fito ɗin da kuma girmansa ɗin, shi jaririn, girman jariri za ka duba kawai. Yanzu misali ko kamar hulan nan, kuma sai ka duba ina ta ina ya fito ne, wannan meye abin nan, menene wato a sinadarin fitowar, yaya abin yake, ya hikimar take, wallahi ba wanda ya sani in ba Allah ba. Shi yasa kawai Allah ya haɗe sai ya ce summa sabila yassarahu. Wannan hanyar Allah ya ce ni na sauƙaƙa aka bi aka fito. Summa sabila yassara. To shikenan ya fito duniya, an wanke shi, an baka shi. Abin da za a fara yin shine kai masa kuɗuba. Kuɗuba shine kiran sallah a kunnen dama, iƙama a kunnen hagu. Shikenan an gama. Ko ka nemi wani malaminka ko wani ko babanka ko abokin babanka ko wani wanda kake ganin tabarrukin shi ka kawo, daidai ne wannan. Sabai da an haifi yaro sai su ɗauka su kai wa manzon Allah, manzon Allah ya musu kuɗuba, sai ya sa dabino a bakin sa mai albarka. In ya tattauna ruwan dabinon sai ya ɗiga a bakin jariri. Ana son a tauna dabino a zuba ruwan dabinon a bakin wannan jaririn. Wannan yakan sa yaro ya tashi cikin nagarta da ƙosasshen lafiya. Saboda duk cikin itatuwa ba itacen da yake da inganci ya daɗe kamar itacen dabino. Idan aka yi wannan ranar bakwai, ranar suna, in aka ce bakwai ya kewayo, to abinda za ka fara yi a ranar kuma ta sunna shine ka gaya wanzamin ka ya zo da wuri.
Wanzami zai mar aski, aski shine abu na farko. Na biyu sai a masa yanka. Na uku shikenan sai a raɗa mara sunan shi. Ba laifi ne za ka iya tara malamai a unguwa da abokai da 'yan uwa da malamai a taro a ce suna za a raɗa na wani. A taro annabi ya samu salatai, a samu addu'o'i, a yi wa matattu addu'a, duka ana yi a wannan wajen taron sunan. Sannan shi jaririn kansa zai samu addu'a, saboda ɗan adam yana buƙatar addu'a ne shi kawai. Kafin ya zo yana buƙatar addu'a, in ya zo yana buƙatar addu'a, haka in ya mutu ma kuma yana buƙatar addu'a ne. Shi ɗan adam kullum yana da buƙata ta addu'a ne kawai. To aka yi wannan, manzo Allah sai ya ce ka zaɓa wa ɗanka suna mai kyau, suna mai kyau. An tambayi manzo Allah kamar wani irin suna, sai ya ce irin su Abdullahi, irin su Abdurrahim, irin su Abdurrahman, irin su Abdulhamid, duk wannan suna ne za ka yi raɗa wa ɗanka. Ba laifi ba ne ka duba daga cikin annabawa ka yi tabarruki da sunan ɗaya daga cikinsu, ko sahabbai ko tabi'ai ko tabi'in, duka ba laifi. In mace ce ko cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko abin da ya kama da haka. Ana son dai ka zaɓi suna mai kyau. Haka manzon Allah ya ce haƙƙin ɗanka ne ka zaɓa mar suna mai kyau, haƙƙinsa ne. In ka zaɓa ɗa suna mara kyau to yana bin ka bashin haƙƙi, haƙƙinsa ne ka nema mar suna mai kyau. To gashi wannan da muka haɗu walima, alhamdulillah an zaɓa mara sunan da tun kafin Allah ya halicci duniya da shekara 2000, kafin halitta ma tukun, Allah ya ƙagi wannan sunan ya ajiye, ya ce wannan sunan ba ya shi, shine Muhammadu. To wannan haihuwa da aka yi sai aka ce an raɗa mar suna Muhammadu. To kagan ana neman suna mafi falala, ai an ƙure, an kai Sidratul Muntaha ko magare tikewa. Misali ana cewa suna, a ce suna kaza, wannan sunan ya fi shi, shi kuma wannan sunan wannan ya fi shi, a ɗau wannan mana, ai wannan ya fi, a'a a ɗau wannan, ko dai wannan za a ɗauka, wannan wannan, sai aka ja ka ƙure sai aka ce Muhammadu. To an ƙare, an ƙure muntahal kamal, an kai gaya daga Muhammadu sai dai a yi fatiha a shafa, ba wani suna da za a hararo kuma babu shi. Muhammadu an gama kawai. To shikenan sai aka raɗa mara suna, wannan sai zama sunan Muhammadu. To wannan fa akwai abin da Bahaushe ke cewa wai jan layi. In fa ka raɗa wa ɗanka suna Muhammadu, to ka ɗauko dala ne ba gamu, don akwai jan aiki a gabanka na mai kula da wannan sunan. Ya za ka reni wannan sunan? Ya za ka ba wannan sunan? Wani irin zama za ka yi da wannan sunan? Shi yasa ma malamai suka ce idan aka ambaci mutum Muhammad, to babu laifi a rufa masa wata inkiya haka wanda za a fahimce shi da ita, saboda girmama mujarradin sunan. Ba laifi ba ne a ce masa Awwal ko Sani ko Salis ko Rabi. Duk inda ka ji Rabi'u Muhammadu ne, duk inda ka ji Kamisu Muhammadu ne, duk inda ka ji Sadisu Muhammadu ne, duk inda ka ji Sabi'u Muhammadu ne, haka Saminu, haka Tasi'u. In ka ji Alhaji Ashiru ko Malam Ashiru, shi ma Muhammadu. Wai saboda mujarradin sunan, a saki sunan Muhammadu din saboda ganin girman sunan, shi yasa ma manzo Allah da Allah ya ambace shi hakan, sai Allah yake gaya wa sahabbai cewa la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kar ku sanya kiran manzon Allah yadda kuke kiran junan ku ba. A kiyaye, a kiyaye, a girmama wannan sunan, a kiyaye shi. Kiransa gaya din ba a buƙatar yin sai a lulluɓa sai a ce Muhammadu Awwal ko a ce Al-Amin. Duka ba laifi ba ne wannan da aka haifa ce masa Al-Amin, ma'ana Muhammadu Al-Amin, Muhammadu Al-Amin. Shi ya saka sunan ba sunan da ya fi shi. Shi ya saka Maulana Shekul Islam Wasu adatul anam radiyallahu anhu yace shi duk 'ya'yansa gaba ɗaya kawai Muhammadai, duk 'ya'yan shi Ibrahim Muhammadai ne, in dai ka bi lissafin su duk Muhammadai ne. Amma malamai suka ce to shi 'ya'yanka mata bai ce su ma dukkan Muhammadai ne kawai. Duk karka ji an ce Fadimatu Inyas, ba ta Inyasin ba ce, wancan ake nufi shi duka. Shi yasa ya ce shi ma kansa da aka ce masa Ibrahim, ya ce karka ɗauka wancan ne, a'a, Ibrahim mu'azzamun ne na gidan manzon Allah ne. To wai duka dai neman mai tabarruki ne, duk neman albarka ne. To shi yasa ka kiyaye mujarradin sunan, sai malamai suka ce a rufe wani abu, zan Muhammadu Amin, Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, ko abin da ya kama da haka. To sai Allah ya yi wata magana akan sunan a hadisul qudusi, sai ce inni alaitu ala nafsi, bari ka ji falalar sa Muhammadu. Inni alaitu ala nafsi Allah udkilan nara man ismuhu Ahmadun aw Muhammadu. Yace ni Allah na ɗauka wa kaina wani alƙawari, na wajabta wa kaina, in dai aka ambaci ɗa da suna Ahmadu ko Muhammadu, to Allah ya ce ni alƙawari ne bayan da za in ɗauke shi in kai shi wuta ba zai yiwu ba. Duk mai suna Muhammadu kawai ya tsallake, duk mai suna Ahmadu ya tsallake, ya riƙe wannan ya rubuta ya ajiye, in an je lahira bayan da za a ga Muhammadu a wuta ko Ahmadu a wuta. Allah ya ce ba zai yi ba, ban yi wuta dan Ahmadu ko Muhammadu ba. Sunan fa wannan kasa, sunan kasa kawai. Haka akwai a ƙarƙashin tafsir na ayadan ta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akwai malamin da ya kawo cewa ai an ce in ka sa wa ɗanka suna Muhammadu, ba wai ɗan ba, kai uban ma Allah ya yi alkawarin ba zai kai ka wuta ba. Kai uban ma fito, kai da ka haifi ɗa ka samar suna Muhammadu, to kai ma ba maganar a kai ka wuta balle ɗan. To sai aka kafa mara. Na'am.
Shi mujarradin Muhammadu ko haddasa sauran kimaninsa irin su Muktar, Mustafa, waye?
Duka duk wanda ya inda ya rabu Muhammadu. Yawa, to amma malamai suka ce sharadi a ambace shi Muhammadun da farko. To mun gane ai, a ambace Muhammadun, a san Muhammadun ne. Wannan Mukhtar, Mustafa, Mujtaba, Murtada, wannan duka Muhammadu ne ai. Shi ne ba wai ke cewa Murtala, Murtada, sai ba ce Murtala, dan Muhammadu ne. In dai ka amsa a lahirin kawai Muhammadun da an ji an ce Mujtaba, sai a ce to ga layin ku can, Mustafa ga layin ku can, duka in dai Muhammadu ne an gama. To shi kenan sai Allah a hadisi sai na Ali sai ƙara cewa ma min ma'idatin wudi'at fa hadara alaiha man ismuhu Ahmadun aw Muhammadun illa qaddasa Allahu zalikal manzila fi kulli yawmin marratayn. Wai idan aka dafa abinci a gida, sai aka zuba a kwano ko tire aka kawo aka aji, sai mutane suka zo, yara ko da manya suka zo suka haɗu za su ci wannan abincin, sai manzon Allah ya ce in dai da Muhammadu a cikin wanda aka yi da'irar cin abincin, in dai a gidan akwai Muhammadu, sai ce to wannan gidan Allah ya alƙawarin illa qaddasa Allahu zalikal manzila fi kulli yawmin marratayn, kullum Allah zai tsarkake gidan su biyu. Illa qaddasa Allah, kullum Allah zai tsarkake gidan da safe zuba mar albarka, sannan da yamma ma sai ya ce wa Jibrilu ɗebi albarka ka zuba a gidan nan, saboda akwai yaro mai suna Muhammadu yana cin abinci a gidan. Da safe za a samu wannan falalar, da yamma za a samu wannan falalar, sai dai in ba a dafa abinci a gidan ba. Amma in dai za a dafa abinci a gidan ko Muhammadu yanzu ya sa hannu an gama, sai an samu wannan falalar. Sannan haka sai hadisin sai na Ali, wancan hadisin na ce na sai na Ali ba na sai na Ali bane, wannan da zan kashi na sai na Ali, shi da sai yake cewa idza sammaitumul walada Muhammada. To anan jallayin yake, idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimuhu wa awsi'u lahu fil majlis Wala tuqabbihu lahu wajhan. Sai manzo Allah ya ce idan kuka sa wa ɗanku suna Muhammadu, to da Allah ku akrimu, ku girmama shi. Wa awsi'u lahu fil majlis. In ya zo kar ku bar shi ya zauna a bayan da'ira, a'a, ku zaɓa mar wuri mai kyau ya shiga ya zauna. Sannan na uku sai manzo Allah ya ce wala tuqabbihu lahu wajhan, kar ku sake ku yi abin da ransa zai ɓaci. Shi yasa na ce kaga ambatansa da Muhammadu din abu ne mai daɗi, amma kuma yana cike da kaɗar mutum bai kula ba. Sai a ja kunne, kar a ce Muhammadu a faɗin magana mara daɗi, kar a ce masa Muhammadu kuma a yi abin da ba daidai ba. Ina fata mun gane. Saboda haka wannan duka sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye saboda mu albarkatu da sunan. Babu suna irin shi. A kwanan wani hasashe da aka yi a Ingila, aka ce Ingila ba wai Madina ko Makka ba, Ingila da aka yi hasashe, amma na UK kenan ko United Kingdom, da aka yi wani hasashe sai aka ce haihuwa, a haifi ɗa a samar suna, a haifi ɗa a samar suna a Ingila, a United Kingdom, sai aka samu ba sunan da ya fi yawa irin Muhammadu. Kaji ba a Ingila, a hasashen da aka yi zaka ce ba sunan da ya fi yawa duk yaya da ake haifa a samar suna wane waye waye Jacob wane ne kaza. To da aka yi lissafi aka fita alƙalamin sai aka samu sunan da ya fi yawan karɓuwa wanda aka fi amfani da shi a wannan karnin a Ingila, sai aka ce Muhammadu. To haka a hasashe da aka yi ma an ce ba sunan da aka fi yawan ambatansa irin sunan Muhammadu a duniya can ma gaba ɗaya. Masu hasashen suka ce a duk sakan ɗaya ana ambatan Muhammadu su miliyan, duk sakan ana kiran Muhammadu Muhammadu su miliyan. Wannan a wani ɗan yankin suka yi wannan binciken a faɗin duniya, ɗan wani yanki. To ina ga in ka je ƙasa ta ɗaya, ta biyu har ta bakwai, ina ga in ka je sama ta ɗaya, ta biyu har sama ta bakwai, a mala'iku akwai inda masu ban san kowa ba sai Muhammadu. In ka je su kawai, ba wai ana ambatan Allah ba, to akwai inda su Allah ya yafe musu masu ambace shi kawai su yi ta ambatan Muhammadu. Su Muhammadu kaɗai suka sani abu, ban san kowa ba. Saboda haka Muhammadu ba abun wasa ba, suna ne mai girman gaske. Wannan yaro muna fatan da mu da shi da mahaifinsa da mahaifiyar da sauran al'umma duka, Allah ya ba mu albarkacin sunan Muhammadu. Muna roƙon Allah ta'ala, muna tawassuli da annabi sunan Muhammadu, Allah biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Muna kuma roƙon Allah ta'ala yadda muka taru a nan ya sa mu tashi ba zunubi ko ɗaya tare da mu albarkacin Muhammadu. Muna tawassuli da sunan Muhammadu a haɗu wannan tamu, duk wanda ba shi da gidan kansa Allah ya hore ma, wanda da yana da shi gidan ya mara kunci Allah ya yalwata albarkacin sunan Muhammadu. Ƙasar mu Najeriya tana buƙatar addu'a. Ubangiji albarkacin sunan Muhammadu, Allah ka saita mana ƙasar mu. Kashe-kashen nan da mace-macen nan da ake yi a gabar ko yamma, kudu ko arewa, Allah ka kama mana sauƙinsa albarkacin sunan Muhammadu. Jihar mu ta Yobe, Allah ka ƙara mata albarka albarkacin sunan Muhammadu. Ƙaramar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ka ƙara wannan gari albarka albarkacin sunan Muhammadu. Allah ka ƙaro mana lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Gonakinmu da kasuwanninmu muna tawassuli da sunan Muhammadu, Allah ka sa mata albarka. Muna tawassuli da wannan suna ya rabbal alamin. An yi noma sosai a jeji da na tudu da na ruwa, musamman shinkafar na an sata da yawa. Allah muna tawassuli da wannan suna mai albarka, Allah ka sa wa gonakin nan albarka, Allah ka tsare ka sa ya zama abinci har gida ya rabbal alamin. Allah ka shirye mu da mu da 'ya'yanmu da zuri'a duka, ka shirye mu shirya ta musulunci ya rabbal alamin. Muna tawassuli da wannan suna, buƙatar da in mun tahi za mu tuna Allah ya biya mana ita. Muna tawassuli da wannan suna ya Allah, duk abin da ya tsanani ya mana kunci Allah ka yassare shi ya zo mai sauƙi ya rabbal alamin. Barka annabi sallallahu alaihi wasallama. Anan ne za mu takaita abin da muka yi daidai. Astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba wata.